Ku sannan sai yanzu sai yi wasu bayanai yan kaɗan da suka shafi matsalar tsaro. Miƙe. Mai sunanka?
Sunan Musa.
Sunanka Musa. A da. To, a wannan bawan Allah da kuke gani musulunta zai yi, so ina ganin yana da alaƙa da wani guri da yake aiki. To ina ganin alaƙarsa da aiki da gurin da yadda watakila suke masa mu'amala, ya ga cewa ya kamata ya zo ya musulunta. Wani ne tirsasa ka cewa sai ka shiga musulunci, ko kai da kanka ka ya kamata ka musulunta?
A ni tun zuciya ne, tun lokacin da ake Abuja. An kira sallah zan ji hankalin ya tashi. Ina dawo ya ce ma baba na gaskiya ni zan koma addinin musulunci. Na koma gida kuma na gaya masu iyaye na, suka ce ba damuwa. Ci gaba.
To da ka yanzu ba tilasta ka aka ba, kai da kanka ka yadda cewa Yau ka yadda zaka musulunta.
Zuciya na.
To sunan da ka faɗa cewa asalin sunanka, kun san ana samun wannan sunanka Musa, ni ma sunana Musa. Saboda haka baka buƙatar canja suna, domin Annabi Musa ɗaya ne daga cikin sunayen annabawa guda biyar da Ƙur'ani yake girmama, yana cikin ulul azmi minar rusuli, kuma shine annabin da Allah ya ambaci sunansa sama da kowane annabi cikin Ƙur'ani, dan shi aka ambace shi sama da so 130 da wani abu a cikin Alƙur'ani. Saboda haka yadda aka ambaci Annabi Musa cikin Alƙur'ani, ko annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba ambaci sunansa haka ba a cikin Alƙur'ani. So saboda haka idan ka amintu, zan faɗi wata kalma da ka faɗe ta, insha Allah ka zama musulmi. Zaka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Sha ila wa shahadu anna Muhammad
Abinda wannan kalmar take nufi, daga yau ka ce ka yadda ka shaida ba wanda ya cancanta a bauta masa da gaskiya in ba Allah ba, ka yadda da wannan? Sannan ka ce ka yadda cewa Annabi Muhammad ɗan saƙo ne daga wajen Allah, ka yadda da wannan? To yadda da wannan ya zama da kai musulmi ne kai kamar mu nan yadda kowa yake musulmi. Saboda haka muna roƙon Allah, Malam Musa, Allah ya tabbatar da kai a cikin addinin musulunci, Allah ya baka sabati. Sannan kuma dole ne bayan ka shigo musulunci ka ɗan iya ƙoƙari, tunda dai na san inda ka fito da inda kake da alaƙa da aiki, zan ci gaba da tuntuɓar su mu ga yadda za mu baka gudunmawa a matsayinka na wanda ka shigo addinin musulunci ta fuskar karatu da gudunmawa ta kowane irin ɓangare. Allah ya tabbatar da kai, Allah ya baka sabati, Malam Musa. Magana ta ƙarshe da zan yi ita ce maganar tsaro. To, shugabannin Najeriya, Allah ya shirye su, Allah ya riko da hannunsu, Allah ya ɗora su akan daidai. Kun san mu mun saba da wata ɗabi'a a ƙasar nan, wallahu alam, sakaci ne na shugabannin ko da gangan ake, oho. Yanzu kwanan nan ban so in yi magana akan abun ba, amma ina so zan yi magana akan shi, amma a wata munasaba. Ko kun lura da cewa kwanan nan ana ƙoƙarin a sake washin break ɗin tunanin Boko Haram ta fuskar matasa yanzu a social media? Ban sani ba ko kun lura. Shi wancan yaron na Suleja, gaba ɗaya fikirarsa da tunaninsa ta Boko Haram ce. Kuma ni yanzu akwai wasu group da wasu shafuka da na rantse da Allah na ga 'yan Boko Haram suna ɗaukar karatuttukansa suna ɗorawa. Malam Albayan sun tattauna da wani, ya kira shi matashi, yana ta jan ayoyi, bai ma gane ayoyin da yake ja. Albayan ya ce mai, to ai ga Annabi Yusuf ya zauna a gwamnatin da ba ta musulunci ba, ya kawo ma Albayan cewa inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi hum bil akhirati hum kafirun wattaba'tu millata aba'i Ibrahim wa Ishaqa wa Yaqub ma kana lana an nushrika billahi min shay. Wai bai yiwa su shirka da Allah. Sai ya manta cewa Annabi Yusuf a wannan gwamnatin ma shi cewa ma ij'alni ala khaza'inil ard, cewa a bashi minista ma ka tokal, inni hafizun alim. To su sai ka tambaye su yanzu me matsayin wanda zai ce a bashi minista kenan? Inda Annabi Yusuf yana da rai, Yadda waɗannan suka nemi mukami, shi ma ya nema, ya ce a bashi a gwamnatin da ba ta musulunci ba. Yadda suka kafarta wanda bai kai Annabi Yusuf ba, haka za su kafarta Annabi Yusuf. Eh, duk wanda kaga ya zo ya kuma su ma ba suna rayuwa a ƙasar ba, sannan a sa musu doka su bi. Shi yasa in gwamnati ta faro kan mutum ta ce kar ya ƙara wa'azi, ta zauna a nan. Shi ya yarda ya mata biyayya, shi ba bai kafirta ba, bai kafirta ba. To a ajiye wannan, ba shi nake so in yi magana akan shi ba. Haƙƙi ne ga malamai lokacin da duk wani abu ya taso, kamar yadda Allah ya faɗa cewa idan akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi, wala za ku wa mutane bayani, wala taktumunahu, ba za ku ɓoye musu ba. Abinda Bahaushe ke cewa kaito, wallahi malam ina faɗa kuma Allah zai zama shaida, na rantse muku da Allah, malaman da ke yankin nan, billahi allazi inda mun san bala'in da muke ciki da bala'in da ke ci gaba da tunkarin yankin nan, wallahi da ba mu zo ana gaddama akan carbi da hoto ba. Wanda yake zaune a cikin birni ya samu aminci, igogo hularsa, aka kunna mafanka da AC a inda yake karatu, hularsa na kyalli, to kaga shi tunda ta yi balance, to zai iya zauna a yi ta gaddama da shi akan carbi da hoto. Eh, amma waɗanda muke turawa wakilci a ƙauyuka da awa, in suna zuwa maka da rahoton abin da ke faruwa na jahilci da al'umman mu take ciki, zaka sha mamaki, wala zaka sha mamaki. To ko maganin sulhun nan da muka zo muke ta kira, muke ci ai da mutanen nan, wani sanin cewa ba inda fitinar take ba nan yake ba, shi yasa kawai sai ya zo ce sai an yaƙi, saboda ba shi yake yaƙin ba, kuma bai rayuwa inda fitinar take, sai ya zo sai an yi. Eh, saboda haka wannan shine kira guda biyu zan yi da shi zan rufe. Na farko, wayannan Lakurawan da aka zo ana magana a farko, kun ga abu ne da yanzu bincike nuna cewa sun zo tun ba su fi su 50 ba, har adadinsu ya zo ya kai. Allah ya sakawa mai girma gwamnan jihar Kebbi Ƙauran Gwandu da alkhairi da ya ɗauki matakin, amma fa su sani, shi yasa ɗaya daga cikin aikin da ke gabanmu muna faɗa muku, muna ce muku yanzu Fulanin nan da ke daji a yanzu da suke wannan harkar ta ɓanna, suka yadda ɓanna ne ba daidai ba ne, ba wata ƙasa suke so su kafa ba, ba wata aƙida ba ce, ba wani addini ba ne. Mu tashi a shige su, a dawo da su kan hanya. Abinda ake musu na wanda ba daidai ba, wanda ya tunzura su zuwa ga wannan, a bari ƙasa ta zauna lafiya. Na rantse muku da girman Allah, ku ji wannan daga bakina, ku ruwaici wannan. Kuna kallon muna cikin matsalar tsaro ku, billahi allazi ran da duk malamai suka kasa tashi su abin da ya dace akan mutanen nan, aka zo aka ɗibe su aka zuba su cikin aƙidar da suka dawo suna ganin ma su kashe kala da Allah zai ba su. Billahi lazi abin da kuke gani na bala'in matsalar tsaro ba ku ga komai ba wallahi. Kuma wallahi ku je ku rubuta wannan ku aji. Yanzu wayannan Lakurawan da aka zo ana magana su sun shigo tun shekara 2 da ya wuce, matakin da ya kamata a ɗauka sai aka ki ɗauka, sai aka ƙyale su. To binciken da na yi shine suna da alaƙa da akwai mutanen Burkina Faso, akwai na Mali, a sana akwai na Nijar. Wanda ya zo yana shugabantar Lakurawan nan yanzu sunansa Ahmadu Kuffa. Ahmadu wa? Kuma a wa'annan ƙasashen da na faɗa muku, tsakanin Nijar da Mali da Burkina Faso da wasu ƙasashe na Afirka, yana da mabiya fiye da yadda baka zato. To a yanzu ne suke so abin ya shigo Najeriya. Kuma in suka zo suka samu tamakkuni dama a Najeriya, na rantse da Allah sun fi 'yan Boko Haram na asali da ka sani hatsari, kuma sun fi 'yan bindigan nan hatsari. Mu haƙƙi ne mu faɗa, don kar abu ya zo ya zama a ce to ai ba a yi magana ba. Ku jama'ar gari ku sani, sannan ita ma gwamnati ta yi ta sani. Sunansa Ahmadu Kuffa, Kuma wannan mutumin Bafulatani ne, amma ba Bafulatanin Najeriya ba. Ya zo yake ƙoƙarin ya kafa base yanzu a wa'incan ƙasashen yana da su, yanzu Najeriya yake so yanzu ya samu gurin zama. Wannan shine. To kiran da zan yi zuwa ga al'ummar Fulani kira ne guda biyu. Ta ɓangaren malamai dai na faɗa, mu muna ganin wajibi ne akan mu a tashi a ceto Fulanin nan tun suna abin nan sun yadda ba ƙasa suke so su kafa ba, ba aƙida ba, sai a dawo da su kan hanya. Duk yadda kake ganin ɓannar haka, sun kashe mutane, sun yi kaza, na rantse maka da Allah, in muka bari wasu suka ribace su, aka zo aka ɗibe su aka zuba su, abin ya tashi daga sana'a ko neman haƙƙi ya koma kuma aƙida, to bala'i ya ƙaru. Wanda kuma mun sha yin magana cewa a wannan dajin na Birnin Gwari zuwa Neja, duk ba jami'in tsaron da bai san ba akwai Ansaru, sannan akwai Jama'atu Hijira wa Takbir. Babu jami'in tsaron da bai sani ba. In akwai jami'in tsaro a nan na farin kaya, sun san wannan magana nake faɗa akwai. Kuma lokacin da mu muke nan cikin gari ba mu da alaƙa da Fulanin nan, su kuma a daji suna da alaƙa da Fulanin nan. Yaya za a yi? Shin adalci shine mutanen nan a ƙyale su, a yi watsi da su, wayancan su ja su, su mayar da su material ɗin da za su yi aiki da su, ko haƙƙi ne mu masu karantar da addini mu dawo da su kan daidai, ita kuma gwamnati ta yi abin da ya kamata a kansu? Eh, wannan shine abin da ya kamata a ce an yi. To kiran da nake so zan yi zuwa ga al'ummar Fulani kira ne guda biyu. Saboda wannan abin da kuka ga ina faɗa muku, shi wannan Ahmadu Kuffa ɗin nan, yanzu an zo ana yaudarar Fulani, ana ƙoƙarin juyan musu da shi waɗanda suke ɗauke da makamai a matsayin jihadi ne. Ababen da suke na ɓanna da kama mutane da sai an kawo kuɗi da waye da waye, ba wai so ake a nuna musu cewa wannan abun bai da kyau ba. A'a, dama ku ci gaba, daidai ne. Sai a nuna maka ai kamar mutum ne yake sallah, amma matsalarsa shine kawai ya ƙi yin kalmar shahada ne. Kaga da zaran kai kalmar shahada, me zaka yi? Dama kana sallah ka ƙi yin kalmar shahada, da zaran ka yi sallah ba sai ka ɗora ba, ka ci gaba. To sai a ce musu ai yanzu kawai matsalar ku shine kun ƙi zuwa ku yi mawana mubaya'a. Ku zo ku yi mubaya'a ƙarƙashin tutar la ilaha illallah, ku yi bara'a da ɗagutu, ita ce gwamnatin Najeriya. Idan kuka yi bara'a ga gwamnati, kuka ce ba ruwanku da ita, sannan kuka yadda da wani shine shugaba, to ko za ku ci gaba da dafa-dafan da kama mutane. Dama ai aikin kenan, a dafo mutane a kamo su. To sai kuma na wannan sai ya zamanto in an kamo ganima ce, in sun fita an kashe aljanna za su tafi, in kuma sun kashe, sun kashe wanda wuta ya tafi. Wannan fa shine bala'in da muke ciki ba. To kiran da nake zuwa ga malamai na ƙasar nan su fahimci yanzu kuma wannan shine kuma haɗari na biyu da yake tunkaran mu karo na biyu. Sannan kuma kiran da nake zuwa ga su ‘yan uwanmu Fulani da ke daji, wannan abin da yanzu aka fara shigo musu da shi da sunan cewa jihadi ne, ƙarya ne. Jihadi na farko da ya kamata a ɗora su akan shi shine karatu, ba wannan hayaniyar ba, shine karatu. In kun ce kuna koyi da jihadi za a yi, ku koma tarihi, ku duba tarihin Shehu Usmanu da Shehu Abdullahi Gwandu. Jihadin da suka fara yi a nan ƙasar ba jihadi ba ne na ɗaukar makami, jihadi ne nawa? Na karatu suka fara yi. To duk mutumin da zai zo ya ce muku a yi jihadi, ku kalla ku gani wa shekara nawa ya ɗauka da ku yana karantar da ku ilimin addini, sannan da mai da mai ya karanta shi a kankin kansa na ilimin addini. Tunda ai Annabi shi ma kafin ya jihadi na ɗaukar makami sai da ya jihadu ta'alimi shekara 13 a Makka. Shehu Usmanu da Shehu Abdullahi sun ɗauki sama da shekara 40 a nan ƙasan suna karantar da mutane kafin su ce to bari su tashi su ɗauki ainihin wato makami. Kuma kowa ya sani, in ka karanta tarihinsu cikin Tazyinul Waraqat, buƙata ce ta kai su zuwa ga wannan. Amma asali Shehu Usmanu da Shehu Abdullahi ba su zo don su yaƙi ba ko don su kafa mai, ba su zo don su ainihin wato yi wannan ba, ba wannan ba ne shine asalin ajandar su, abin da ya kawo su.
Barin karanto musu su ji kaɗan daga cikin irin ɗaliban su Shehu Usmanu a wancan lokacin, sai kuma su auna waɗanda suka zo yanzu suke yaudarar su da sunan jihadi, sai su ga tsakaninsu da su akwai tazara da bambanci ko babu. Lokacin da aka je yaƙin Alwasa da wasu yaƙunƙuna daga baya da aka zo aka samu matsala, Shehu Abdullahi Gwandu da ya zo yana rubutu cewa yake: "Alahafi liqalbin shabahu alhammu wal asa bi layli tamami was sabah ila al masa li faqad akhilla'in madaw fi jihadihim bi tsuntsuwa ba'dun fil qirari fi qirari wa alwasa humu uddati fi nasr din Muhammadin faman kana fihim fil jihadi tanaffasa." Sai ya ce wa kulluhum qarin faqihun wa tabi'un ulul ilmi qarid dafi fil harbi ahmasa wa Nasiru dinillahi lazimu masjidin wa majlis wa'adillahi fariqu majlisa limudhhir dinillahi Uthman kulluhum bil aqwali wal afwali minhum qad tasa. Cewa yake alahafi wayo bakin ciki liqalbin ga zuciyar da shabahu alhammu wal asa, bakin ciki da damuwa ya cakudu da shi, bilailit tamami, da dare cikakke na lokacin sanyi wanda damuwa zai fara tun daga dare, wasabahi, gari ya waye, sannan ka ci gaba da zama cikin damuwa, ilal masa, har zuwa yamma. Yace saboda lifaqadi akhilla'i, mun rasa wasu masoya manya mada wanda suka tafi lahira, fi jihadihim, cikin jihadin da muke yi, bi tsuntsuwa ba'adun, wasu sun mutu a tsuntsuwa, fi qirari, wasu a qirari, wasu a alwasa. Sai ya ce humu uddati, wayannan mutanen su ne tattali na fi nasr dini Muhammadin, wannan taimakon addinin Annabi Muhammad. Faman kana fihim fil jihadi tanaffasa, duk wanda zan faɗa maka ɗin nan to yana cikin samun hutu ne in ya ji maganar jihadi ya taso. Sai ya ce wa kulluhum, dukkanin su ƙare, ba wanda ba makarancin littafin Allah ba, sannan faqihu, kuma faqihi. To ku duba ku gani wanda suka zo suka ce za su jagorance ku jihadi za a yi, me alaƙar su da Ƙur'ani farko? Sannan in suna karanta Ƙur'ani, sun fahimci Ƙur'ani irin fahimtar da Shehu Usmanu da Shehu Abdullahi Gwandu suka yi ma Ƙur'ani, wanda har sai da ya rubuta littafin Diya'ut Tawil da ya nauyi aka yi magana, shine ya dawo ya summarize din shi, rubuta Kifayatud Du'a. Faqihi, ɗaliban faƙihai ne da ma'anan sun fahimci fiqihu na addini, ba 'yan hayaniya ba. Sai ya ce wa ulul ilmi, ma'abuta ilimi, ƙarin daifi, ga girmama baƙi, fil arbi ahmasa. Sannan wa Nasiru dinillahi, masu taimakon addini ne, lazimu masjidin, ga su suna lizimtar masallaci. Sannan wa majlis wa adillahi fariqu majlisa, in ka je ko dai ka same su suna masallaci ko majalisin Shehu Usmanu ko kuma suna gidajensu. Wayancin su ne ɗaliban da su Shehu Abdullahi suka yi amfani da su. Sai ya ce limudhhir dinillahi, ga wanda yake bayyanar da addinin Allah, Usmana, Shehu Usmanu, kulluhum, dukkan su, bil aqwali wal af'ali minhu qad tasa, suna ƙoƙarin koyi da maganganun Shehu Usmanu da aikinsa wanda bai saba wa sunnan manzon Allah ba. Sai ya ce amma wa kulluftu fi khalfin ada'u salata, daga baya ce sai aka ƙyale cikin wasu mutane wayanda sallah ma bata damu da su ba. Yanzu ku je ku ga ƴan uwan mu fulanin a daji, sai kaga wasu sallah ma bata dame su ba. Wasu zaka ga a hakan in kaga ababen da suke sha na kayan maye da allurori sai kayan mamaki. Yanzu wanda suke cikin wannan yanayin, abu ne da ya kamata a alakanta su su koma ma farko su gane waye Allah ta hanyar jihadu ta'alimi, shi ya kamata a fara yi. To saƙona zuwa ga duk wani bafulatani da ke daji, duk wani wanda zai zo ya yaudare ku, ya ruɗe ku, ya ce muku maganar jihadi ne yanzu a yaƙi dagutu, wallahi ku yi hankali, ba ku sani ma ko wakilin Yahudawa ne daga can, tunda suna yi. Kada ku ga mutum ya zo da gemu yana larabci, ko daga Iraki ko da Bagadaza ko daga Siriya, wallahi ko daga lahira ya to ku ƙyale shi. Tunda yanzu wannan Abu Hafs na Libya, na sha faɗa muku, yanzu ga hoton shi nan da komai da bidiyon shi. Ba Yahude ne ya tashi daga Isra'ila ya shigo Misra, ya yi karatu, ya haddace Ƙur'ani, ya haddace hadisan manzon Allah, ya iya larabci. Daga nan ya gangaro ya taho Libya. Yadda kaga irin wannan abin, haka ya zo ya kafa ƙungiya ta jihadi a Libya. Yana da masallaci, ya yi ukun wannan masallacin, Mutanen eriyar da yake an amince mai shine shugaba, shi ke ba da fatawa, ga maganganun nan. Sannan ƙungiyar da ya kafa ta jihadi tana daga cikin ƙungiya mafi haɗari wajen zubar da jini a Libya. Amma wanda tudu wani gangare sai da suka gano ƙarya ne, asali Yahudi ne. Ga sunan sanan na asali, a Isra'ila aka haife shi, ga shekarun da ya shiga Misra ya je karatu, ga shekarun da ya gangaro ya taho Libya. Amma kaga to in ya zamanto a ƙasashen Laraba ana musu irin wannan, to dala ya kuma ba Fulatanin da yake daji, kai ku ga mutum da gemu, eh? To yanzu shi wannan Ahmadu Kuffa ɗin, kasancewarsa ba Fulatani ne, duk da ba Fulatani ba ne na Najeriya, to yana daga cikin wanda ake amfani da harshen Fulatanci yanzu. Kuma kun san harshe yana da tasiri, eh? Da haka muna kira zuwa ga 'yan uwanmu Fulani, wannan abin ku yi taka tsantsan, ku ji tsoron Allah a kan shi. Duk wani wanda zai zo ya ce ku zo wai a yaƙi gwamnati ɗagutu, wala duk abin da ake na wanda ya saba ma addinin Allah ba mu yadda da shi ba. Amma yadda su Shehu Usmanu suka bi mataki na karantar da mutane, mu ma wannan matakin muke bi. A bari al'umma tukunna ta yi karatu, ta samu tamakkuni gidan karatu. Illa lura ta jihadi ta kama sai an yi, to ya zamanto ma'abuta ilimi da shekaru da gogewa da experience, kamar yadda shi Shehu Abdullahi, Shehu Usmanu ya jagorance su. Yanzu Allah wa kuke da shi ta fuskar shekaru da karatu a duk cikin ku wanda za a kwatanta shi da Shehu Usmanu ko Shehu Abdullahi? Ballan inda za a samu wannan, wala ko mu ma yadda cewa jihadin gaske za a yi, mu ma zama mabiya. To amma yaushe ne wanda da kai da shi in ma bakin littafin ya kakare ya ja ka ja a rasa yadda za a yi? Eh, in wata fatawa ce hadisa ta faru sabuwa, in kana neman fatawan ya za a yi, da kai da shi sai dai a kalli juna, kowa ya rasa yadda zai ta yaya. Saboda haka muna roƙon Allah ko mutane su ci gaba da yin addu'a. Gwamnan jihar Kebbi, Allah ya saka mar da alheri wannan mataki da ya ɗauka. Sannan muna ci gaba da yin addu'a, ko mutane a ci gaba da yin addu'a. Wannan fitintunin Allah ka kawo mana ƙarshen su. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.